Ga kamar ba mu dace ba, kin min hakan baki kyauta ba. Kin ce amana ta ban yafe ba, baya na faɗa miki, na faɗa miki. Kin ga ko sun so su raba ni da ke ba za su iya ba. Majinuni na zama kan ƙaunar ki ba zan juya ba. Me kike nema in baki komai ba za ki rasa ba. Kin koya mini soyayya a baya ban saba ba. Tausaya wa rai dan Allah, tausaya mini na daina ƙwalla. Kyalle zuciyarki kamar tagulla, da ma ki so ni kawai domin Allah. Ha, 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 ha. Tausaya min a gaza sanda.
Sanda.
Ai mai gida, ba irin event sannan da ka saba gani ba ne fa. Wayan nan da akwai gogi, amma da matsalar yake wajen akwai tsaro. Wallahi ba za mu iya cika komai ba.
Bayan dai mai gida da marudi yana nan, duk wani tsaro sunansa sori.
To wallahi suna da tarin ma'aikata mai gida, ba za mu iya shiga ba.
Wallahi duk tsaron su sai mun cika buhu.
Mu ba ma'aikata.
Mu a gaya mana aiki agogo.
Zo mu tafi kai.
Wallahi sai mun je sun mu zuba. Lafiya Lamarudu.
Kai. Nan gurin shigarsa sai da hikima.
Alabu gashi nan sai mun ci waya.
To sai ya cika wallahi. Ah, jimi na bakka da aiki.
Ba a shiga nan sai da pass.
Kai mu da bikin yan uwanmu da wanda zai raina mana hankali ne.
Da pass ake shiga nan.
Ka bikin yabba ba abokin mace.
Oga, wannan buhun ma na mene ne?
Wannan buhun na zuba ta ƙauye ne da kuma robobi abubuwa yara yan gwangwan.
Da pass ne kawai ake shiga wurin nan.
Kai.
In ba pass za ku juya hukuma.
A ga na ga cewa ba ka fahimta, kalla nan. Ina shi. Wallahi.
Saba zuwa mai yabo karnuka abu.
Kai, cika shi, cika shi. Akwai ƙura ba.
Ya haka ne mai gida?
Ma'aikata ne dodo dodo a ciki wallahi.